Kowane suna kai sara. Madalla. Ga dai damben nan dai ya kai ma a bahagon shagon shago ya kai mai bugu. Inda ya abin nan. Ya cinye bugun. Ga damben nan dai har yanzu. Bahagon shagon shago, bahagon autan cindo. Ga dai damben nan har yanzu. Bahagon autan cindo ya kawo sara, bahagon shagon shago ya kauce. Ga dai damben nan har yanzu. A hango tsayin bahagon mai takwasara ya riga cika hannun shi zai dambe ne da shi da bahagon alin tarara. Ga damben nan dai bahagon shagon shago, bahagon autan cindo. Ga dai damben nan har yanzu. Yayin da alƙalin wasa ya riga ya hura cewa damben ya tashi. Wannan suna son a koma, amma dai alƙalin wasa yana yi musu magana cewa ya riga ya hura. To ga anan da za a yi rugo-rugo tsakanin a shi a Audullahi da aje shagon Lilbo. An zo aje shagon Lilbo sai bai kawo ba, ya ma Audullahi wayo ya tsayin shi. Gashi na ya biyo Audullahi. Gashi na ya biyo Audullahi. Ga dai damben nan Audullahi shagon bahagon 'yan sanda. Ga damben nan dai Abdullahi shagon bahagon 'yan sanda da kuma a aje shagon Lilbo. Ga damben nan. Ga dai damben nan dai. Ga dai damben nan dai. Ga dai damben nan dai. Shagon bahagon 'yan sanda aje shagon Lilbo. Wai aje shagon Lilbo yana kwamfilan ɗin cewa wannan bai tsayawa. Ya ce a yi rugo-rugo. Shi ga damben nan dai an yi rugo-rugo an to. La haula wala quwwata illa billah. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Aje shagon Lilbo. A wurin layi shagon bahagon 'yan sanda. Ga dai damben nan dai. Ga dai damben nan dai. A wurin layi shagon bahagon 'yan sanda. Aje shagon Lilbo ya sa kai ma aje shagon Lilbo bugu. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai auren layi ya sa ya kai mai bugu ya kauce mai. A to bayan tsaye da damben dai ga damben nan an sake dawa ana ta ɗauki ba daɗi. Gashi nan yana ta biya auren layi shagon bahagon 'yan sanda. Inda auren layi ya kai mai bugu. Ga dai baba ɗan moya na ya daro taro a bahagon mai takwasara.
Kusa biyar ba wasa ba na alin tarara
Yanzu dai ga karen gida ga kura.
Bahago ya shirya, kai ma Bahago ka shirya. Nemi fansar ka, neman fansa ba illa ba.
Za a taka dambe na gaba a halin yanzu tsakanin a Manu na garkuwar Cindo da kuma shagon Fatalwar shagon Alabo. An riga an taka wannan damben. Shagon Fatalwa shagon Alabo da Manun garkuwar Cindo. Shagon Fatalwa shine na ɓangaren kudu, yana sanye da hula ga kanshi da wani gajeren wando, sai kuma Manun garkuwar Cindo na ɓangaren gurmaɗa shi ke da gajeren wando baki, wanda ke kallon sikirin ɗin ma halin yanzu. Ga dai damben nan. Manon garkuwar Cindo ne dai da shagon Fatalwa shagon Alabo. Ɗan damben dambe ne dai wanda an yi ta yi ne ba wannan duniya ba, ko a wannan gidan an yi shi ba so ɗaya ba. Ga damben nan dai, shagon Fatalwa ya kai ma Manu da ga damben nan. Manon garkuwar Cindo, shagon Fatalwa. Ga damben nan dai, kowa ya kai ma wani dafa. Manon garkuwar Cindo, shagon Fatalwa. Manu yawa shagon Fatalwa haƙarƙari. Ga damben nan dai, an yi ƙazama amarya. Manon garkuwar Cindo da shagon Fatalwa shagon Alabo. Ana ta ɗauki ba daɗi. Ga damben nan dai. Manon garkuwar Cindo, shagon Fatalwa. Ga damben nan ana ta ɗauki ba daɗi. Manu da shagon Fatalwa shagon Alabo. Ga damben nan dai. Manon garkuwar Cindo da shagon Fatalwa, an yi ƙazama amarya. Ga dai damben nan dai, an sake wata amarya. Manon garkuwar Cindo da shagon Fatalwa. Yayin da alƙalin wasa ya ce aje a sha ruwa a dawo. Ga damben nan da ya riga an dawo turmi na biyu tsakanin Manon garkuwar Cindo da shi shagon Fatalwa.
Ciyaman na Najeriya, wanda shi ne ciyaman domin ya aka ce dambe a Najeriya.
A damben nan da ya riga an dawo. Manon garkuwar Cindo, shagon Fatalwa shagon Alabo. Ga dai damben nan dai.
An sake dawo wasa ta biyu.
Manon garkuwar Cindo, shagon Fatalwa.
Ya riga da yanke hukunci, ko faɗi ya ɗauki hukunci.
Ga dai damben nan dai. Manu yana ma shagon Fatalwa haƙarƙari, shagon Fatalwa yana girgijewa. Ga dai damben nan. Manon garkuwar Cindo, shagon Fatalwa shagon Alabo.
An sha ruwa an sake dawo targaɗe kare Allah ya tsare.
Ga dai damben nan.
Ƙungiya, babbar ƙungiya ta Najeriya, a Alhaji Muntar Dan Zuru shi ma yana kallon.
Shagon Fatalwa, Manon garkuwar Cindo, shagon Fatalwa ya kai mai bugu ya kuma riko. Ga dai damben nan dai. Manon garkuwar Cindo, shagon Fatalwa shagon Alabo. Ga dai damben nan har yanzu. Ga damben nan ana ta ɗauki ba daɗi. Shagon Fatalwa ya ce da riga ya yada. Kalin wasa ya ware su, ya ce a ci gaba da wasa. Manon garkuwar Cindo, shagon Fatalwa shagon Alabo. Ga dai damben nan har yanzu. Manon garkuwar Cindo, shagon Fatalwa. Kalin wasa ya ce a sha ruwa a dawo, saura turmi ɗaya. Da damben nan turmi na uku. Manon garkuwar Cindo, shagon Fatalwa. Ga dai damben nan dai. Ga dai damben nan dai. Manon garkuwar Cindo da shagon Fatalwa. Ga damben nan har yanzu dai. Mano ya mai haƙarƙari, shagon Fatalwa ya taso. Ga dai damben nan har yanzu. Gashi nan dai, shagon Fatalwa ya kawo sara. Manon garkuwar Cindo da shagon Fatalwa shagon Alabo. Shagon Fatalwa shi ma ya kai mai bugu. Gashi nan ya biyo shagon Fatalwa har bayan hili. Da alƙalin wasa ya ce su koma tsakiyar waje domin a ci gaba da wasa. Ga dai shagon Fatalwa na ya riga ya dawo domin a ci gaba da wasar. Ga ɗan Kalifa nan na ya zo yana magana, ban san me ke faruwa ba. Da alƙalin wasa ya ce mai ya fita. Shi kashe a shagon Fatalwa ɗin ya ce ya fita. Yayin da alƙalin wasa ya riga ya hura ya ce a ci gaba da wannan damben. Manu dai shine ke korafin cewa ya kamata a ida wasar. Ga damben nan dai har yanzu. Manon garkuwar Cindo yana ta bin shagon Fatalwa, shi ma ya taso. Ga damben nan dai ana ta ɗauki ba daɗi. Shagon Fatalwa shagon Alabo ya bi Manu, shi ma ya bubuge Manu. Manu ya taso. Ga dai damben nan dai. Shagon Fatalwa ya kai mai bugu. Ga damben nan dai. Manon garkuwar Cindo, shagon Fatalwa. Ga shagon Fatalwa na ya riga ya dawo. Alƙalin wasa ya riga ya hura. Manon garkuwar Cindo ya